Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa maza da mata, akwai wani muhimmin saƙo da nake so isarwa dangane da bidiyon wata yarinya da ake ta yaɗawa a kafafen sada zumunta, inda ake ganin wani yana cin zarafinta ta hanyar lalata da ita. Abin da ya faru abin takaici ne matuƙa, kuma ya kamata mu fahimci cewa wannan yarinyar ita ce wadda aka zalunta. Saboda haka ci gaba da yaɗa wannan bidiyo ba taimako ba ne gare ta, a maimakon haka yana ƙara mata ciwo, kunya da damuwa. Abin da ya kamata mu yi shi ne, na ɗaya, mu daina turawa ko sake wallafa wannan bidiyo. Duk wanda ya ci gaba da yaɗa bidiyon yana taimakawa wajen ƙara cutar da yarinyar. Na biyu, mu tausayawa wanda aka zalunta. Ya kamata mu nuna mata goyon baya da addu'a, ba mu ƙara yaɗa abin da zai ƙara mata raɗaɗi ba. Na uku, mu maida hankali wajen neman adalci. Abin da ya fi muhimmanci shi ne a binciki lamarin kuma hukumomi su tabbatar an hukunta duk wanda ya aikata wannan mummunan aiki. Na huɗu, mu wayar da kan iyaye da matasa. Dole ne mu ƙara ilmantar da yara da iyaye game da kare kai daga cin zarafi da kuma mahimmancin kai rahoto cikin gaggawa. Na biyar, mu yi amfani da kafafen sada zumunta ta hanya mai kyau. Kafofin sada zumunta su zama hanyar wayar da kai da neman adalci, ba hanyar ƙara wulaƙanta wanda aka zalunta ba. Ina kira ga kowa da kowa da mu ji tsoron Allah, mu daina yaɗa wannan bidiyo. Mu tuna cewa mutuncin ɗan adam yana da daraja. Duk wanda aka zalunta yana buƙatar kariya, tausayi da adalci. Yau ita ce, gobe kuma wani daga cikinmu ko ‘ya'yanmu na iya fuskantar irin wannan jarabawa. Saboda haka abin da ya dace shi ne mu tsaya tsayin daka wajen hana cin zarafi da kuma kare mutuncin waɗanda aka zalunta. A ƙarshe, muna roƙon Allah da ya kare mu daga faɗawa mummunan ƙaddara. Wannan saƙo ne daga Salinga TV.